Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billah.
Ga 'ya'ya, ga jikoki, ba ni da miji, mijina ya rasu shekara 8 kenan. Na yi ƙoƙari, a rafi na shiga na tsamo ne aka samu yashi aka yi bulan nan. Dan Allah dan Annabi, gwamnati mai adalci ta taimaka.
Bibiyan mu yanzu, waɗannan waɗanda kuka ji sun fara kuka, matan nan da wannan da nazan da kuke gani, wasu mazauna can gangaren Abakwa ne da ke nan Kaduna, a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, a inda suke kuka ne kuma suke korafin cewa sojojin da suke makwabtaka da su na NDA kwatsam sun zo sun ce su kwashe kayansu su ba su gurinsu. To, mun tattaro muku labari da kuma abubuwan da ya faru a gurin, bari ku ji wannan.
Sunana Aisha Abubakar. Ina roƙo ga gwamnati tewa Allah, tewa ma'aikin Allah, tewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ta taimake mu, te mana taimako kamar yadda Allah ya taimake ta ya ɗora ta a wannan gwamnati. Mu yanzu muna ƙarƙashin Allah, muna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne da su gwamnatin jihar Kaduna nan. An san Uba Sani mai adalci ne, ya taimaka mana, ya duba mana, mu muna da marayu. A yanzu haka ma an buga mun bulo, ba amma ƙara samun ɗaki ɗaya nake da shi da 'ya'yana da jikokina. Yana nan bulo, ban ma shiga da shi an ƙarasa ginin ba. Yanzu haka ɗaki na a ɓaɓare yake, dan ma damuna ci, dan ma ba damuna ba ce. Dan Allah dan Annabi, ga 'ya'ya ga jikoki, ba ni da miji, mijina ya rasu shekara 8 kenan. Na yi ƙoƙari, a rafi na shiga na tsamo ne aka samu yashi aka yi bulan nan. Dan Allah dan Annabi, gwamnati mai adalci ta taimake mu, ta yi wa Allah da ma'aikinsa, ta taimake mu, ta taimaka mana. Ba mu da mazaje, dan Allah dan Annabi. Alhamdulillah.
Na Ramatu.
Ramatu?
Ramatu Aliyu.
To, akwai wani roƙo da kuke da shi da gwamnatin jihar Kaduna?
Sosai kuwa.
Ko agaji?
Sosai kuwa, muna roƙon gwamna ya yi mana agaji, ya taimaka mana, ya dubi maraicinmu. Muna zaune gidan cikin gidajenmu. Shekar jiya kenan muna samun matsala da sojoji, sun zo za su rusa mana gidajenmu ranar Lahadi. Muna roƙon gwamna, shi mai adalci ne, mai sanin ya kamata, mai tausayin talakawa, ga 'ya'ya ga jikoki. In an rusa mana gidajen nan, ina za mu je? Gwamnati ta taimaka mana, ta sa mana hannu, ta tsaya tsayin daka, ta nuna ita mai adalci ne, ta tausaya ma mutane, mu mutanen mazauna wannan unguwa, su duba mu da idon rahama. Allah ya taimaka mana, gwamnati ta taimaka mana. Mun tabbata gwamnati mai tausayi ne, gwamnati mai tausayi ne, ta agaza mana, ta duba mana, ta agaza mana, ta taimaka mana, ta taimaka mana. Alhamdulillah.
Kuke ciki a
Muna cikin matsala, muna cikin wata hali, ga marayu an ban man, ni ba ni da miji, ‘ya'yana ga su nan, ga jikoki ina tare da su. A zo a duba a ga inda nake ciki. Allah ya rufa min asiri. Yanzu kuma a ce na tashi, ban san inda za ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwamnati ta taimaka mana, gwamnati ta sa mana hannu, gwamnati ta duba mu. In za mu sun kore mu, ina za mu je? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uba Sani, ni mazauniya Zaria ne, yan uwan shi ne, a Abakwa nike, amma ni haifaffen Zaria ne. Ya taimaka mun. Ya hayyu ya qayyimu, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyimu, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyimu, ya zal jalali wal ikram. Alhamdulillah.
Sunana Nasiru Kalis.
Mazaunin?
Abakwa.
Me ya faru muka ga kuka fito zanga-zanga, mazan ku da matan ku?
To, abin da ya faru, muna cikin gidanmu jiya, sai wasu bayan Allah sojoji suka zo daga NDA, suka ce sun so su zo su rushe mana gidajenmu da daddare. To, amma kasancewar suna tunanin akwai mutane a ciki da kaya a ciki, kar su yi asara da yawa, shi yasa aka ce bari a kira magabatanmu a zauna da su. To, kasancewan ba a kira magabatan namu ba, kawai sai kuma muka ga sun zo sun fara rubuta notice cewa sun ba mu kwana 2 daga jiya zuwa yau, sun ba mu mu kwashe kayanmu. Gobe za su iya zuwa ko da wani lokaci su rushe mana gidajenmu.
Su waye?
Sojoji NDA. Sojoji da ke NDA. Saboda haka mu yanzu muna nema manyan ƙasa su shiga Muna neman adalci, muna neman gwamnati. Mun san gwamnatin nan dai mai adalci ne, dan adalci ya kawo ta wannan kujeran. To kuma muna zaton insha Allah za ta yi mana adalci akan wannan haƙƙinmu da ake so a shiga.
Me yasa kuke tunanin yasa ake so a tashe ku?
Sun ya claiming cewa wurinsu ne, kuma wannan wuri mun tabbatar da cewa ba wurinsu bane, kasancewan ga katanga can an riga an yi musu, ga titi ya raba. To gashi bayan titi akwai wani rami na musamman kafin a yi katanga da titi, still sun yi shi na demarcating cewa wannan nasu ne. To daga baya kuma sun zo sun ƙara dawa, yanzu sun ce wurinsu ne har rafi, kasancewa wai mu tashi mu ba su wurinsu.
Ku ya kuka mallake wannan gurare?
Eh to, mun mallake shi ne wurin masu shi, because gadon gado gado aka yi, saboda wurin nan mu mun sani tun kafin NDA ta zo masu shi suna nan da shi, suna noma a wurin, na kakanni da kakanni da kakanni ne. To shi ne a wurinsu ne mu ma muka mallaka.
Kimanin tsawon shekaru nawa yanzu kuna wannan waje?
Eh to, muna wuri ya kai kimanin shekaru zai kai 9 mu dai da muke zaune a wurin.
To al'umma, kullum abin da muke magana akai, ko in ce dalilin kawo irin waɗannan labarin, domin hukumomi su shiga waɗanda suka shafi su NDA ɗin da mutanen da suka shafi al'ummar su unguwar ta Abakwa da gwamnati, domin a ga an shawo ƙarshen matsalar wannan abu. Allah ya ƙara tsare mu da tserewarsa. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.